نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi ne darasi na 77 a jerin karatun littafin Aljami'u Sahihul Musnad, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 26 ga watan 4, hijira na da shekara 1447, daidai da 17 ga watan 10 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce tana da shekara 2025. Za mu tashi babi na 49 a Kitabul Azan, a waɗansu nusakh ɗin a Kitabul Jama'ati wal Imama. Bab idha stawaw fil qira'a falya ummahum akbaruhum. Babin da ke nuna cewa idan mutane sun yi daidai wa daida a ilimi da karatu a wurin limanci, to faliya ummahum akbaruhum, wanda ya girme su to sai ya limanci. Asali ka'ida ana dubin wahi kowa karatu da ilimi. In sun yi daidai wa daida, tsarai ne a ilimi da karatu, to sai a gabatar da wanda ya yi girman shekaru. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه قال، مالك بن الحويرث yake cewa قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce mun zo guri Annabi alaihi salatu wassalam, wa nahnu shababa, muna matasa, tsaraikun juna, shekarun suna kusa da juna. Falabithna indahu nahwan min 20 laila, suka ce muka zauna a gurin Annabi alaihi salatu wassalam kusan wato dare 20, kwana 20. Wa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance rahiman, mutum ne mai tausayi. Lokacin da ya ga alamun suna sha'awar koma gida, suna kewar mutanen da suka baro, faƙala ya ce law raja'tum ila biladikum, ina ma dai a ce ku zo ku koma gida, fa'allamtumuhum, sai ku ilmantar da mutane abin da kuka koya na ilimi. A fa'allamtumuhum, sai ku ba su ilimi. Muruhum, in kun zo ku ba su umarni, falyusallu salata kaza fi hini kaza, su yi sallah kaza a lokaci kaza, wa salata kaza fi hini kaza, sallah kaza a lokaci kaza. Wato yana gaya musu lokutayyan sallah. In asuba ta zo su yi ta a lokaci kaza, azhar a lokaci kaza, la'asar a lokaci kaza, magariba, isha'i, ko ne ga lokacin shi. Wa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, ɗaya daga cikin ku sai ya kiran sallah, wali ya ummakum akbarukum, wanda ya girbi kowa sai ya zama to shi zai limanci. Kenan wannan ya nuna cewa abu na farko da ake duba shine ilimi da karatu. Idan ga yaro matashi wanda yake da ilimi, ga wanda ya girme shi, shi kuma baya da ilimi, to matashin nan mai ilimi shi zai ba da sallah. Amma idan ya zama to ga matashi mai ilimi, ga dattijo mai ilimi, to a nan sai dattijon ya ba da sallah, saboda ya samu fifiko akan yaron bayan ilimi da shekaru. قال حدثنا سليمان بن حرب، ya ce Sulaiman ibn Harb ya ba su labari. Qala yake cewa, wato Sulaiman ibn Harb Abu Ayyub al-Washihi al-Basri al-Azdi, qadi Makka, alƙalin garin Makka ne, yana daga cikin rijalus sitta. Qala ya ce haddathana ibn qala haddathana Hammad ibn Zaid, ya ce Hammad ibn Zaid ibn Dirham ya ba su labari, an Ayyuba, daga Ayyuba ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani. Da shi da Ayyub da Hammad ibn Zaid duk cikin rijalus sitta ne. Ana Abi Qilaba, daga Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, shi ma thiqa ne daga cikin rijalul jama'a. An Malik ibn al-Huwairith, daga.
Daga Malik ibn al-Huwairith Abu Sulaiman al-Laythi, shi ma sahabi ne daga cikin rijalul jama'a. Wannan isnadi musalsalun bis sitta. Bab idza zara al-imamu qauman fa ammahum, babin da yake nuna cewa idan shugaba ko limami ya ziyarci waɗansu mutane, sai suka ba shi damar ya musu limanci, to sai ya musu limanci. Misali, kana liman, sai ka zo wani guri, sai waɗansu suka ce ka ba da sallah, ko kai ne shugaba misali, ka zo wani guri sai aka ce ka ba da sallah, sai ka ba da sallah, ba laihi ba ne wannan. قال حدثنا معاذ بن أسد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني محمود بن الربيع أنه قال سمعت عتبان بن مالك رضي الله عنه الأنصاري قال، عتبان بن مالك كيتشيوا: استأذن النبي صلى الله عليه وسلم فأذنت له. النبي يازو gida na nemi izinin shiga alaihi salatu wassalam, sai na bashi izini. Wannan labarin ya huce gare mu bayan shi Itban ya nema a gurin Annabi alaihi salatu wassalam cewa ya zo ya mishi sallah a gidan shi, saboda shi ke ba da sallah unguwarsu, amma tsakanin gidan shi da masallaci gebe ya ratsa. Ga damana bai iya keta geben saboda bai gani da kyau, bai iya keta gebe zai ba su sallah. Sai ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya zo gidan shi ya mishi sallah, sai ya riƙi wannan gurin ya rinka sallah a cikin shi. To shine da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, sai ya nemi izini, sai Annabi ya bashi izini. Fa qala, ya ce: "Aina tuhibbu an usalliya min baitik?" Yace a cikin gidanka ina ne kake so in maka sallah? Yace: fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu, sai ne mai ishara a gurin da nake so ya min sallah. Fa qama, ya tsayu a nan, wa safafna, muka yi sahu, khalfahu, a bayan shi. Thumma sallama, sannan ya sallame. Wa sallamna, mu ma muka sallame tare da shi. Ina wannan sai nuna cewa asuli idan ka zo gidan mutum lokacin sallah yayi ko za ku yi sallah, shi zai limanci, in ya baka izinin ka za sai ka sha. Ko ka zo gurin da gurin mulkin mutum ne, to ba za ka yi limanci ba sai da izinin shi. Ko ka zo masallacin mutum, ba za ka sha gaba ba sai in shi ya baka izini. قال حدثنا معاذ بن أسد المروزي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك, ɗaya daga cikin magabata wanda tarihin suke da ban sha'awar karatu. قال أخبرنا معمر, yace Ma'mar ibn Rashid al-Azdi ya ba su labari, an az-Zuhri, daga az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma yake cewa akhbarani Mahmud ibn Rabi', yace Mahmud ibn Rabi' al-Ansari radiyallahu anhu ya ba shi labari, shi kuma yake cewa ya ji Itban ibn Malik al-Ansari yana ba da labarin abin da ya faru a gidan shi lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo. Bab inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, babin da ke nuna an sanya liman ne dan ai kwaikwayo da shi. Liman jagora ne a sallah, ba ka rigan shi, sai dai kai koyi da shi. Yana daga cikin kuskure ka rinka tahiya tare da liman tare ko ka rinka rigan liman, wannan dukkan su kuskure ne. وصلى النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفي فيه بالناس. النبي عليه الصلاة والسلام ya yi limanci ga sahabbai a rishin lahiyar da ya rasu a cikin shi, wa huwa jalisun, yana zaune, su kuma suna a tsaye. Mi Bukhari yake so ya ce da wannan? Buƙatar shi za ta bayyana a gaba cewa an sanya liman ne a koyi da shi, ma'ana in ya sallah zaune, kai ma zaune za ka yi. Wannan bayani zai zo a kai a gaba. Wa qala Ibn Mas'ud, yake cewa idza rafa'a al-imam, idza rafa'a qabla al-imam, da mutum zai dago daga ruku'i ko daga sujada qabla al-imam, kamin liman, ya'udu, to koma za ka yi. Misali, kana cikin ruku'i ko an yi sujada, sai irin wanda in sun zo ɗin nan suna daga murya, sai ne ce Allahu akbar, sai ka dago ka aza liman ne, sai ga cewa ashe ba liman ba ne, to yarji'u, ya'ud, sai ka koma. Ba ka cewa tunda ka riga ka dago bari kai zaman ka ka jira liman, kuskure ne, ba za ka jira liman ba, komawa za ka yi. Sannan masu daga muryan nan da ba liman ba, kuskure ne su ma suke. Ba wanda ya saka daga murya, liman ne yake daga murya. A In liman baya da lahiya, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, in liman baya da lahiya bai iya daga murya, to sai wani ya daga murya a baya. Amma wani lokaci zaka kai kana da loudspeaker da gudan unguwar tana ji, shi bai da komai amma yana daga murya. Allahu ta'ala al-musta'an. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan mutum ya dago kamin liman, ya'udu, zai koma, fayamkuthu bi qadri ma rafa'a. In ka koma zaka zauna a cikin wannan gabar, in sujada ce misali sujada ce, in ruku'i ne ruku'i ne, zaka zauna a wato a tsawon irin dagowar da kai, da ka dago dan lokacin da ka ɗauka daidai irin wannan lokacin zaka rama in ka koma. Sun ba bayan wannan yatba'u al-imama, sai ka ci gaba da bin liman. Wa qala al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yake cewa fi man yarka'u ma'a al-imam rak'atayn, game da mutumin da ya sallar raka'a biyu tare da liman, kamar sallar asuba ko sallar juma'a, ha wanda akwai yawan jama'a da cunkoso, kama irin aikin hajji misali, wala yaqdiru ala sujud, sai ya kasa samu wurin da zai sujada. Wannan yana faruwa musamman a harami, a irin lokutan yin hajji zaka ji akan ce mutane na cunkoso sosai. To sai ya zamanto ba mamaki an yi matsewar da kana son kai sujada amma babu gurin sujada. To irin wannan ya faru gare ka, aka yi raka'a biyu, wala yaqdiru ala sujud, mutum bai iya sujada, to yasjudu lirraka'ati al-akhirati sajdatayn. Tunda yanzu raka'a biyu ne, an yi rukuyi an dago, duk baka aka sake tashi aka yi ta biyu, duk baka samu sujada ko ɗaya ba. To sai ka ɗauki cewa waccan raka'a ta farko ka yada ta, wannan ta biyu ta ƙarshe yanzu ita ce taka. Sai kuwa ƙoƙarin bayan liman ko da an abun nan ne, in ka samu dama sai ka yi sujada guda biyu. In ka samu sujada guda biyu kenan, raka'an nan ta biyu ta ƙarshe ita ta inganta. Thumma yaqdi ar-rak'ata al-ula bi sujudiha, waccan raka'a ta farko da ka yadda sai ka ramka ta da sujadar ta guda biyu. An gane wannan? Wa fi man nasiya sajdatan hatta qama yasjud, haka al-Hasan al-Basri ya ce wanda duk ya manta sujada ɗaya hatta qama, sai da ya miƙe tsaye, to yasjud, zai dawo yayi wannan sujada wanda ya baro. In ya dawo sujada zai dawo ko zaman tsakanin sujada guda biyu? Zaman tsakanin sujada guda biyu zai yi. Misali yayi sujada guda sai ya miƙe tsaye, sai ya tuno da ashe guda ce yayi. To yanzu sai ya koma ya zauna ya zama tsakanin sujada guda biyu, sannan sai ya ƙaro sujada ta biyu. To duk waɗannan maganganu ne na magabata wanda ke nuna maka yadda ake gyara sallah. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زائدة عن موسى ابن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أنه قال yake cewa دخلت على عائشة رضي الله عنها, ya ce ya shigo gurin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Yace fa qultu, sai na ce ma Aisha, ala tuhaddithini an maradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Yace da dai a ce kin bani labarin rasuwar rashin lahiyar da annabi ya alaihi salatu wassalam, wanda a cikin shi ya rasu. Qalat, tace bala, tace sosai zan gaya maka. Tace thaqula annabi sallallahu alaihi wasallam, jikin annabi alaihi salatu wassalam yayi nauyi saboda rashin lahiya yayi tsanani. Fa qala, sai ya ce a sallan nasu? Da ya ji sauƙi sai ya ce mutane sun yi sallah? Qulna, muka ce mishi la, mutane ba su yi sallah ba, hum yantazirunaka, suna jiranka. Qala, sai ya ce da'u li ma'an fil mikhdabi, ya ce ku sa min ruwa a cikin al-mikhdab. Al-mikhdab babban mazubi ne, kamar babban akushi haka ko babban baho. Yace ku sa min ruwa a ciki. Qalat, tace fa fa'alna, sai muka sa mai ruwa. Faghtasala, yayi wanka. Fa dhahaba li yanu'a, sai ya tashi ya yunkura yana son ya tashi, fa ughmiya alaihi, sai ya suma alaihi salatu wassalam. Thumma afaqa, sannan kuma sai ya farfado. Fa qala, ya ce a sallan nas, mutane sun yi sallah? Qulna, muka ce la, ba su yi sallah ba. Hum yantazirunaka ya rasulullah, suna jiran ka ya manzo Allah alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce da'u li ma'an fil mikhdab, al mikhdab, ya ce ku sa min ruwa, a sake sa min ruwa cikin mazubin nan. Qalat, tace fa qa'ada, sai ya zauna. Faghtasala, yayi wanka. Thumma dhahaba li yanu'a fa ughmiya alai, Ya sake yunkurawa ya tashi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sake suma kuma. Summa afaqa, ya hurhudo kuma. Fa qala, yace: a sallan nas, mutane sun yi sallah? Qulna, muka ce la, muka ce a'a. Hum yantazirunaka ya rasulullah, suna jiran ka ya manzo Allah alaihi salatu wassalam. Fa qala, yace: ba'u li ma'an fil mikhdab, ku sake zuba min ruwa a cikin wannan mazubin. Fa qa'ada, ya zauna, fa tasala, ya wanka. Thumma dhahaba li yalu'a, ya sake yunkura zai tashi, fa ughmiya alai, ya sake suma. Thumma afaqa, ya tashi kuma. Fa qala, yace: a sallan nas, mutane ba su yi sallah har yanzu? Fa qulna, muka ce la, hum yantazirunaka ya rasulullah, suna nan dai suna jiran ka ya annabi alaihi salatu wassalam. Wan nasu ukufun fil masjid, mutane na zazzaune, an yi cincirindo a masallaci. Yantaziruna annabiyya sallallahu alaihi wasallama, suna jira annabi alaihi salatu wassalam, li salati al-isha'i al-akhirah, suna son yayi limanci a sallar isha'i ta ƙarshe, wato sallar isha'i ta biyu. Mun ga a baya cewa magariba ana ce mata al-isha al-ula, isha'i ta biyu ita ce isha'i din da aka sani a isha'i din. Fa arsala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya aika aike ila Abi Bakr, zuwa ga Abu Bakr radiyallahu an, bi an yusalli bin nas, bi an salli bin nas, yace ma Abubakar kai sallah da mutane. Fa atahu ar-rasul, sai dan aiken ya zo gurin Abubakar. Fa qala, yace ma Abubakar: inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi alaihi salatu wassalam, ya'muruka an tusalli bin nas, yana baka umarni kai limanci ga mutane. Fa qala Abubakar, sai Abubakar yace, wa kana rajulan raqiqan, daman kun mutum ne mai laushin zuciya, yace: ya Umaru, ya kai Umar dan Khattab, salli bin nasi, kai ma mutane sallah. Fa qala lahu Umar, yace: anta ahaqqu bi dhalika, wane ni nan, kai ne ka cancanci wannan. Ma'ana ya annabi ya san ina ne, yace: muru Ababakar falyusalli bin nas. Fa salla Abubakar tilka al ayyam, sai zamanto duk waɗannan kwanakin da annabi baya da lahiya alaihi salatu wassalam, Abubakar shi ke limanci. Summa, sannan bayan wannan, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, wajada min nafsihi khiffatan, sai ji jikin shi yayi sauƙi alaihi salatu wassalam. Fa kharaja baina rajulain, sai ya hito masallaci tsakanin mutum biyu wanda suke tallabe da shi. Ahaduhum al-Abbas, ɗaya daga cikin su shine al-Abbas, wan baban shi kenan. Al-Abbas ammun nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin yannun babannin annabi alaihi salatu wassalam. Suka hito da shi li salati zuhri, zai yi sallar azhar. Wa Abubakar yusalli bin nas, Abubakar yana mutane limanci. Falamma ra'ahu Abubakar, lokacin da Abubakar ya gan shi, zahaba li yata'akhkhara, sai ya tafi yana so ya koma baya. Fa auma ilaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya mai ishara bi alla ya ta'akhkhara, cewa kada ya koma baya. Qala, yace: ajlisani ila jambi, yace ku zaunar da ni a kusan shi Abubakar. Fa ajlasahu ila jambi Abi Bakr, suka zaunar da annabi alaihi salatu wassalam a gehen Abubakar. Qala, yace: fa ja'ala Abubakar yusalli, sai Abubakar ya zamanto yana sallah, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yana koyi bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, da sallar annabi alaihi salatu wassalam. Wan nasu bi salati Abi Bakr, su kuma mutane suna koyi da Abubakar, suna bin shi. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama qa'idun, annabi alaihi salatu wassalam yana zaune. Haka aka yi sallar, haka ida. Qala Ubaidullah, sai ya ce: fadakhaltu ala Abdullah bin Abbas, yace bayan Aisha ta bani wannan labarin, sai kuma na shiga gurin Abdullah ibn Abbas. Fa qultu lahu, nace wa Abdullah ibn Abbas: ala a'ridu alayka ma haddathatni Aisha? Shin ba za ka son in baka labari abinda Aisha ta gaya min na rashin lahiyar annabi alaihi salatu wassalam, an maradun nabi sallallahu alaihi wasallam, na shi yadda annabi yayi? Qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce: hat, yace kawo labarin, bi min, maimaita min abin da ka ji a gurin ta. Yace fa arabtu alaihi hadithaha, na gitta Abdullahi bin Abbas labarin da ta bani gaba ɗaya. Fama ankara minhu shay'an, haka ya gaskata labarin, ba abin da ya inkari daga ciki. Ghaira annahu qala, sai dai shi Abdullahi bin Abbas ya ce mini: asammat laka ar-rajul alladhi kana ma'a al-Abbas? Tace ai ta ce ma mutum biyu suka hito da annabi alaihi salatu wasalam a rabbe ya sauƙi da al-Abbas. Sai ya ce to ɗayan mutumin ta gai sunan shi? Qultu, nace la, nace a bata gaya min ba. Qala, ce huwa Aliyun, to Ali bin Abi Talib ne. Wato wannan karatun a ƙara ma shi, shi baka samu ba. Eh.
Mun gani cewa asali Aisha radiyallahu anha wani lokaci tana kaurace ma suna Ali bin Abi Talib saboda bata shi daɗin shi ba lokacin da Annabi ya tambayi shawarar shi alaihi salatu wassalam. Minayikai suka yi mata kazahi cewa ta aikata alfasha. Wahayi ya jima bai sauko ba. Nabi alaihi salatu wassalam ya shiga damuwa, sai yake tambayar mutane wanda yake tare da su, kai miye ra'ayinka game da abu kaza da ya faru? Ya tambayi hatta abokanin zamanta da kuma masu shiga a gurinta. Sai ya tambayi Ali bin Abi Talib, kai mi kake gani, mi ga fahimta game da lamarin? Ya ce ya Rasulullah, nisa'u kathir, mata suna da yawa duniya. In za a shiga damuwa dalilin Aisha, mata na da yawa, kana yi ka sallame ta a kawo ta a wurinta. To Aisha sai ta riƙe wannan, da haka sai zama tana jin haushin Ali bin Abi Talib saboda wannan. Da aka tambayi Barira a kanta, da aka tambayi Barira ta ce wallahi ni ba san Aisha da wani laifi ba ko aibi. In akwai abin da zan tugume ta da shi, bai huce in ce tana da yarintar da za ta iya yin shanya ta abinci ko gari, dabbobi su su canye. In tana da wani laifi to bai wuce wannan. Ma'ana ka san yake cewa akwai ababe wanda kusan da kyar ka shiga gidan da baka samu su na kurakuran mata. Ito irin wannan karkarin rikici a kansu, ka ruya ido kawai a wuce gurin. Misali kai ta kira wayan mata ko kai ta kira sai ka kawo nan ko ba daga ma kira, saboda tana gwadala wayan na ƙuryar ɗaki. Ana yi wannan ko ba yi? Da kyar ka ga gidan da ba wannan, kowa ana yi mai to kar ka in ka yi fushi ma a banza ne. Bai hana gobe ma za a maimaita. Wani daga cikin malaman mu Abu Safura rahmatullahi alai, irin wanne ya taɓa faruwa gare shi, yayi kira, yayi kira, yayi kira, ya ji haushi, sai ya hau abu hawa ya zo gida, yayi kira, yayi kira, yayi kira, yayi ta bibiyar ɗakin, sai ya ji wayar na kuka ƙarƙashin gado, sai ya duka ya jawo abun shi ya ta da ita. Ba ta ma an kara ba ita. Aka zo kwana ɗaya, ka duba mutum da waya, kwana ɗaya shiru, sai can ko ga goben ne ko banda gobe ta tuno tana da waya shi. Sai bai je ƙarshen gado ta lalaba shiru, ya ce a ina sai dai ki nemi wata kuma wanda an huce labarin ta. Waya she mi ya waru, ta zo ko menene za ta ɗauka ko shara ne take, sai wayar ta faɗi ta gangara. To wai ta duka ta jawo, sai ta shiya mata nauyi, kawai sai ta huce ta shiga sha'aninta. Ko irin misali ka zo gida ka isko an bar ana waje amma fanka na cikin ɗaki tana ta kewaye ita kare. An yi ta an bar, me ake cewa, an bar wani lokaci an bar tele buɗe, an bar fanka, an bar huta, an bar kaza. Ka so sabuli an yi wanki an bar shi cikin ruwa, ka isko shi yana reto dialogue bai hana gobe a ce ka kuɗi. Duk wannan kusan duk gida kana samun irin wannan. Wai haka ne ko ba haka ba? To irin wannan sakaci haƙuri ake da irinsu. To shi ne ta ce ma Annabi alaihi salatu wasallam in akwai abin da za ta aibata Aisha da shi, in akwai aibu to bai wuce wannan. Aka tambayi abukiyar zamanta Zainab, ta ce wallahi ni dai ban san komai game da Aisha ba sai alkhairi. To me kake tsammani in kishiyoyin yanzu ne? Ai ta ga ta samu gurin korarta ko? Yawwa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi daga Ahmad ibn Yunus, Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus Abu Abdullah at-Tamimi al-Kufi, wanda Imam Ahmad yake cewa Sheikhul Islam ko da zuma ya wuce gare ba karatu sunan Abi Dawud. Qala ta haddathana Za'ida, ya ce Za'ida ibn Qudama al-Bakri al-Kufi Abu Salt al-Thaqafi, shi ma ya wuce gare mu dazu Abu Dawud. An Musa bin Abi Aisha, daga Musa dan Abu Aisha al-Hamdani al-Kufi. An Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, daga Ubaidullah ibn Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, a ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, masana wato fiqh guda bakwai da aka samu a lokacin tabi'ai. Shi kuma yana riwaya daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة An abi an Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin annaha qalat, Aisha take cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi baitihi. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a gidan shi, wa huwa shakin, saboda baya da lahiya. Fa salla jalisan, sai ya salla a zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman. Wurin sahabbai sai suka zo gidan nashi, sai suka isko yana sallah, kawai sai suka yi kabbara suka bi shi. Su suna tsaye, shi kuma yana zaune alaihi salatu wassalam. Fa ashara ilaihim, sai musu isharar cewa anijlisu, cewa su zauna. Falamman sarafa, lokacin da ya juya baya, qala, ya ce inna ma, wato lokacin da ya yi da sallah kenan, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, ai an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza raka'a, idan liman yayi ruku'i, farka'u, a lokacin ku yi ruku'i. Mana kar ka riga shi ruku'i sai yayi, kuma kar ku je tare, saboda alfa tufidu ta'qib. A mun karanta wannan a karatun usul fiqh ko. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago to kuma ku dago. Wa idza salla jalisan, in yayi sallah a zaune, fa sallu julusan, kuma ku yi sallah a zaune. To kaga wannan hadisi ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a zaune, waɗansu sahabbai suka yi a tsaye, ya hana su. A riwaya daga cikin Sahihu Muslim ma ya ce kun kusa ku aikata irin abin da Rumawa ke yi, shugabannin su na zaune, su kuma suna tsaye a kansu, wanda asali Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan, sai in lalura ta sa. A kamar yanzu ga misali yan agaji ya zama musu al'ada, da inda adda tsaro da inda babu tsaro, da inda adda zaman lahiya da inda ba zaman lahiya, za ga wani ya zo ya tsaya gaban bayan malami yayi gardabu haka. Wani lokaci bai da ma komai ga hannu. A to ina ba na gadin shi? Wani lokaci ma dan yaro za gani ƙarami wanda shi ma ke buƙatar gadin yana gadi. To wannan ya saba ma sunna. Amma ya akwai ɗarɗar ko ana jin tsoron faruwar wani abu, to ba laihi mutane a samu masu gadi daga cikinsu, shi ma su tsaya inda ya dace. Wani lokaci inda ake tsaya din ba nan ba ne, a sai mutum ya tsaya daidai inda ya kamata a tsaya ko inda ake tsammanin a samu abu. Ala kulli hal dai wannan abu ne wanda yanzu mutane sun yi sakaci game da shi sosai. Bayyib. Wato daga baya kun ga wannan hadisi, Annabi alaihi salatu wasalam da ya salla a zaune yayi, sabbai na tsaye, sai ya ce wasu su zauna. To a rasu a rishin lahiyar da ya rasu a ciki, da ya zo ai a zaune ya sallah, amma Abubakar na tsaye a tare da shi, sahabbai na tsaye, shi kuma yana zaune, nan kuma bai hana su ba. To da haka sai wasu malamai suka ce kenan wannan dokar an shahe ta, cewa in liman na zaune kowa ya zaune. Sai suka ce an shahe ta. Wasu malamai suka ce a'a, dokar ba shahe ta ba, sai dai bayanin ne ba ku fahimta ba. Abubakar radiyallahu anhu a farkon sallar shine liman, kuma tsaye ya fara sallah. Daga baya sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya karɓi limanci, shi kuma sai ya zauna. Kenan in liman ya fara sallah a tsaye, a tsaye za ku yi sallah. In wata lalura ta zo mishi ta sa ya zauna, to ba za ku zauna ba, saboda tsaye aka fara sallah. Amma in tun da farko da liman ya zo a zaune ya zauna zai sallah, to kowa ya zauna. Wanda wannan ita ce magana mafi inganci, shine abin da aikin sahabbai da athar ɗin suke tabbatarwa. Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani akan wannan matsala, ya tattaro athar ɗin magabata akai, wato a cikin Fathul Bari. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة، دقى هشام بن عروة، عن أبيه، دقى بابنش عروة ابن الزبير ابن العوام، عن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة رضي الله عنها. Wannan ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan Az-Zubair ibn al-Awwam, kamar yadda ɗazu ya wuce gare mu a karatu Sunan Abi Dawud cewa Az-Zubair ibn al-Awwam yana da ‘ya'ya da yawa, kusan ‘ya'ya 17. Amma ‘ya'yan shi su da Asma, wanda akwai tsakanin shi da Asma'u bintu Abi Bakrin, shine da Abdullahi ibn Zubair da Urwatu ibn Zubair da Aisha, sannan kuma da Al-Muhajir da kuma Al-Munzir da Ummul Hasan Da Khadija, 'ya'yansu bakwai tsakanin shi da ainihin ita Asma bintu Abi Bakr. An Aisha, yana riwaya daga Aisha radiyallahu anha, wadda 'yar uwan mahaifiyar shi ce. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فصرع عنه. ودرانا النبي عليه الصلاة والسلام يا hau saman doki, fasuri'a anhu, sai hwaɗo daga saman dokin alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ɗabi'a ce ko babu nan ɗan adamtaka, ɗan adam zai iya hawa doki, doki ya kada shi. To wata rana annabi alaihi salatu wassalam ya hau saman doki sai ya hwaɗi, fa juhisha shiqquhu al-ayman, sai ya zamanto ya jimu a ɓangaren shi na dama, ya gwalje. Fa salla salatan min as-salawati wa huwa qa'idun. Da yake wurin yana mai zazzaɓi sosai, sai ya yi sallah a zaune a cikin wata sallah daga cikin salloli. Fa sallaina wara'ahu qu'udan. Ana sai muka zauna a bayan shi muka yi sallah. Falamman sarafa, lokacin da ya ida, kale ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, ai an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza salla qiyaman, in yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, kuma ku yi a tsaye. Wa idza raka, in yayi ruku'i, farka'u, kuma ku yi ruku'i. Wa idza rafa, in ya dago, farfa'u, kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, fa qulu, ku ce rabbana walakal hamd. Sai ku ce rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd tana da siga huɗu, duk wanda kaga yi daidai ne. Zaka ce Allahumma rabbana walakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, ko ka ce rabbana walakal hamd, ko rabbana lakal hamd. Duka huɗu sun tabbata daga annabi alaihi salatu wassalam. Wa idza salla qiyaman, in yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, kuma ku yi sallah a tsaye. Wa idza salla jalisan, idan yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'un, kuma gaba ɗaya ku yi sallah a zaune. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari ya ce, qala al-Humaydi, ya ce malamin su al-Humaydi Abdullah ibn Zubair al-Makki yake cewa idza salla jalisan fa sallu julusan. Yace da annabi yake cewa idan liman yayi sallah a zaune, kuma ku yi sallah a zaune. Yace huwa fi maradihi al-qadim. Wannan maganar ya gayyata ne a rashin lahiyar shi da daɗe na baya, wanda ba cikin wanda ya rasu ba ne. Thumma ba'da zalika salla an-nabi sallallahu alaihi wa sallam jalisan. Yace sannan bayan wannan da annabi yayi sallah baya da lahiya, yayi sallah a zaune, wan nasu khalfahu qiyaman, mutane kuma suna tsaye a bayan shi. Lam ya'muruhum bil qu'ud, a nan bai musu umurnin su zauna ba. Sai ya ce wa inna ma yu'khadhu bil akhir fal akhir bi fi'li an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace addini kuma ana ɗaukar aiki na ƙarshe wanda annabi yayi ne alaihi salatu wassalam. Ina al-Humaidi ya tayi akan cewa wancan hadisin na baya an shahe shi ne, kenan sai ya zamanto daga baya an halatta, wato ana iya ayi sallah a tsaye liman yana, wato liman yana a zaune. Wanda waɗansu malamai ko suka ce a ba shahiya ne akai ba, akan kalli yaushe ne liman ya zauna ɗin. Idan ya fara sallar a zaune, to sai ku fara kuma a zaune, tunda ku kuka sashi a haka kuma kun san baya iya. In kuma ya fara yana tsaye, daga baya wani abu ya gitto ya zauna, to ku sai ku ci gaba da tsaye. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، يتي عبد الله بن يوسف التنيسي يا باسو لاباري. قال يتي أخبرنا مالك، يتي مالك يا باسو لاباري ابن أنس إمام دار الهجرة، عن أنس بن مالك عن ابن شهاب، daga Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. Bab mata yasjudu man khalfa al-imam. Na'am.
عند قوله إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا صلى قائما
Fa idza salla, idza salla, idza salla da ina ne?
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
Eh, fa idza salla qiyaman, idan yayi sallah a tsaye kenan. Ha, a wajen ku qiyaman akwai ko qa'iman? Tayyib, nuskhatun min an-nusakh. Duk da ɓangaren ya ishara gare ta, ya ce wa saqata min qawlihi wa idha salla ila akhiri li abil waqti li abi Dharr li abawai Dharr wal waqt wal asili wa ibn bai kawo shi ba. Bab mata yasjudu man khalfa al Imam, babin da ke magana yaushe ne wanda yake bayan liman yake sujada. Wannan in ka zo masallaci zaka isko duk mutane kaf wani lokaci suna kuskuren. Za mu ji a karatu, za ku tabbatar insha Allah. Qala Anas ya ce fa idza sajada, Idan liman yayi sujada a lokacin, fasjudu, kuma ku yi sujada. Ya mutane ke yi? Aka ce in liman yayi sujada, wato sai ya faɗi ya kai ƙasa yayi sujada, a lokacin zaka tafi. Mutane kuma ya suke? Da ya sunku ya suma, to sun saba ma sunna kenan. Koyo ko? قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال حدثني عبد الله بن يزيد قال حدثني البراء وهو غير كذوب أنه قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، إذا قال سمع الله لمن حمده، إن يتي سمع الله لمن حمده أتكين سلة، لم يحن أحد منا ظهره، ba wani sahabin da zai lankwasa gadon bayan shi ya ce zai je ya sujada, hatta ya annabi sallallahu alaihi wasallama sajidan, sai annabi ya kai ƙasa a cikin sujada, summa sa'an nan ne naqa'u sujudan ba'dahu, sannan mu muke sujada a bayan shi. Da haka wannan yana daga cikin kuskuren da zaka yi isko gudan masallaci kowa na yi. In liman ya je sujada, ko lankwasa ba kai, kai tsayin ka tsayi zar, sai ya kai ƙasa sannan kai kuma ka tafi. Shi ne sunna. Amma in ka raka shi kuka je tare, ko ya sunkuya ka sunkuya, to ka kawo ina ka samu wannan? Ha, ban yi ba.
Idan ma mu suka haɗu da liman mai irin wannan sauri, idan ma mu suka haɗu da liman wanda kamun duk yadda yi
Wato in ya tafi sujada, kamin su su zo ya ɗago. Kunga addini ba son zuciya ba ne. Irin wannan aka yi da ce ka ga lima ba abin da yake kore da mu, ka tsaya ka yi sallah daki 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 daki. An gane? A ga shi ba yana gaya mutane gaskiya ba, shi ma a gaya mai gaskiya mana. Ha? To masu riga, kamar shi mai rigar liman, shi yana cikin matsala ai. Dan da yawa cikin malamai cewa suke ba sallar ba ta yi ba, wanda ya riga liman sallar shi ba ta yi ba. An gane? To kuma in liman yana gaugawa sai a yi mishi magana, ka daina gaugawa, ba abin da yake kore da mu. Eh, bai yi ba?
كان سريعا حتى لا يكاد يلقى أن يدرك جسمه. فقدمت فقال: أنتم عمل كذا دون أن تقولوا أنكم أعلم الناس.
ما في مشكلة، فليقل ذلك، المهم أن تنبهه. Eh, kaman da ku tsaya mutum ya muku wasa da sallah, to ƙara a yi ɗayan biyu. In ban iya yin sallah yadda shari'a ta ce ai, ko ya haƙura da limancin, ko kai ka haƙura da masallacin shi. Eh, amma ba za ka yarda mutum ya salwanta maka addini, kana ji kana gani, kai ta sallar da zaka zo lahira kai da kanka baka gamsu da ita, balle Allah ya karɓe ta. Kaga akwai matsala ai.
Malam, kamar matasa sun ma fi son irin zuwa irin wannan masallacin.
Masu gaugawa?
Da irin har suna ke sa irin masallacin.
Eh, sosai mako.
Dan ko mu an goma akwai wani in ya ai ka bi sallah kafin kai tasbih guda uku, to wallahi dai ka tashi.
Eh. Eh.
Ko guda ɗaya za.
Akwai su musamman irin ga azumi lokacin tarawih, za ka ji liman ya suna ake sa musu, akwai su shaf shaf, akwai duk da suna. Ba na gaya muku wanda in ya zo babbar rigar yake fara cire ya rataye ba? Sai ka ga wannan kai da kanka san. Na ga wanda tarawih duka da alam nashrah yake yin ta. Wala dallin amin, alam nashrah laka sadrak, Allahu akbar, raka'a guda. Kaga wannan in ka tambaye shi, malam, a wata tasha wai ake son mu sauka, ta aljanna ko ina? Zai ce ma sosai kuwa. To ga ƙara a nemi ku aljannar da gaske. قال حدثنا أبو نعيم عن سفيان عن إسحاق نحوه بهذا. أنا أبي إسحاق، دقى أبو إسحاق نحوه بهذا. Wato Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn ya rawaito wannan hadisi shi ma daga Sufyan al-Thawri. Mun ga cewa al-kibar in suka yi riwaya daga Sufyan aka bar Sufyan muhmal, to al-Thawri ne, kamar su Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, kamar su Waki' ibn al-Jarrah al-Ru'asi al-Kufi, kamar irin su al-Firyabi da makamantansu. Ana Abi Ishaq, daga Abu Ishaq as-Sabi'i Amr ibn Abdullah al-Hamdani as-Sabi'i, nahwahu, ko zan ku ce hadisin da ya gabata, bi hadha, da irin wannan bayanin da ya gabata. Isnadi na sama ya ce haddathana Musaddad ibn Musarhad qala, ya ce haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan an Sufyan, daga Sufyan al-Thawri, qala, ya ce haddathani Abu Ishaq, Yace Abu Ishaq as-Sabi'i ya ba su labari, kale ce haddathani Abdullah ibn Yazid, yace Abdullah ibn Yazid al-Khatmi ya ba su labari daga Al-Bara ibn Azib. Al-Bara ibn Azib yana daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗansu suna kuskure wajen gayin sunan shi, da yawa zaka ji Al-Barra suke cewa, a bit takhfifi ne, Al-Bara ibn Azib. Babu ismi man rafa'a ra'sahu qabla al-imam, babin da ke nuna girman zunubin wanda yake daga kai kamin liman, wato mai rigar liman kenan, wanda malamai ke cewa yayan liman kenan. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد أنه قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: ama yakhsha ahadukum, ku yanzu ɗayan ku ba zai ji tsoro ba, au qala, ko cewa yi na farko, ama yakhsha ahadukum, au qala, ko cewa yi ala yakhsha ahadukum, kusan duk ma'anar su ɗaya. Shin ɗayan ku ba zai ji tsoro ba, idza rafa'a rasahu qabla al-imam, in yana daga kai kamin liman ya taso, baya tsoron an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa hima, bai jin tsoron Allah ya mai da kanshi ya koma kai na jaki, wato gangar jiki na dan adam kanshi ya koma kan jakai, aw yaj'ala Allahu suratahu surata hima, ko bai jin tsoron Allah ya mai da surar shi, aw qala, wannan au din da shakka ce, ko cewa yi ɗayan ku baya jin tsoron Allah ya mai da surar shi ta koma sura ta himar, sura ta jaki. Ma'ana kaga wannan babban zunubi ne ke, tunda abinda duk ya kai a ce in kana yin shi Allah ya canza ma kamanni, to babban zunubi ne. Sai yasa ai Banu Isra'il da zunubin su ya girma, yasa wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, Allah ya mai da suka koma birrai daga cikin su, wadansu suka koma aladu. To malamai sai suka tattauna me ake nufi da Allah ya maida surar mutum ta zama kamar ta kai abun nan jaki. Wurin suka ce ya kunu balidan, zai zamantowa daƙilalle a duniya, ka gan shi kamar jaki, da hankalin shi da tunanin shi da ɗabi'un shi kamar jakka yake. Wani suka ce wanda ake, wani suka ce a aw yaj'al Allahu ra'sahu ra'sa himar, zai iya yiwa haqiqatan fi dunya, a nan duniya, ko haqiqatan fil akhirah, ya tashi lahira sai gashi da kan jaki. To kaga wannan kowanne ne dai babu mai daɗi a ciki, wanda hamluhu alal haqiqati aula, wanda shine asalin zahirin nusus, a bar su akan ala zahiriha wa haqiqatiha, ba a fassara su da abin da ba zahiri ba illa bi dalil. Da haka daga kai kamin liman ko rigar liman a cikin sallah haramun ne, ɗoriya ma akan wannan kuma baka da sallah. قال حدثنا حجاج بن منهال السلمي البصري قال حدثنا شعبة ابن الحجاج الواسطي أمير المؤمنين في الحديث عن زياد عن محمد بن زياد، daga Muhammad Ibn Ziyad al-Jumahi al-Madani al-Basri, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu imamati al-abdi wal maula, babin da ke magana game da hukuncin limancin wanda ta tabbata a shari'a ya zama bawa. Mutum yana zama bawa ne a shari'ance asali in mutum yana kahiri yayi yaƙi a sahun kahirai aka kamo shi, an gane, to sai bayan an kamo shi sai ya musulunta, kuma ba a yantar da shi ba, yana iya limanci ko bai iya yi? Imam Bukhari ce to ga babin da zai nuna maka cewa yana iya limanci. Wal maula, ko kuma wanda an yantar da shi, yana iya limanci ko ba zai yi ba? Yace zai yi limanci. Yace wa kanat Aisha radiyallahu anha ya ummuha abduha Zakwan min al-mushaf. Aisha ta kasance wani bawa da ke gare ta da ake kira Zakwan yana mata limanci min al-mushaf, yana ɗaukar Qur'ani yana duba yana mata limanci. Wannan shine dalilin waɗansu malamai da suke cewa in aka zo irin tarawihi ko kuma aka zo irin qiyamul laili, mutum ya ɗaukar Qur'ani ya karanta. Wa waladil baghi wal a'rabi, kuma babin ne yana nuna cewa waladil baghi, dan mazinaciya. Ku dubi yadda Bukhari ya kira shi. Bukhari ba shi ya kushe, uwa ya kushe. Waladil baghi, dan mazinaciya. A bai ce mai waladu zina kai tsaye ba, saboda asali ba shi ke da laifi ba. A wato dan wanda take mazinaciya, shi ma Babu Bukhari ya ce Yana iya yin limanci. Wal a'rabi, kaji wata sabuwa, mutumin ƙauye. Eh, ba ƙauye. Kun san asali abin da yasa ake cewa mutumin ƙauye bai ma ɗan birni limanci, dan a da an yi sa ran samun jahilci gurin ba ƙauye sama da wanda yake ɗan birni ne. Birane suke da ilimi. A birane suke da ilimi. Da haka idan mutum ya zo daga ƙauye isko wanda ya yi karatu, ya zai bai sallah? To shi yasa Imam Bukhari ya kawo wannan babin, cewa babin yana nuna cewa ko da mutumin ƙauye ne, in dai ya iya sallah, yana da ilimi, to ya halatta ya yi limanci. Wal gulam alladhi lam yahtalim, da ma yaron da bai balaga ba. Imam Bukhari ya ce ko da yaron da bai balaga ba, in dai ya iya sallah, yana da ilimi, to ya halatta ya ba da sallah. Me ya hujja? Yace da qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar Annabi da yake cewa ya ummuhum aqra'uhum li kitabillah. Mai limanci shine wanda ya kowa sanin Qur'ani. Kenan idan yaro ya kowa sanin Qur'ani, shi zai yi limanci. An gane? Abinda ake duba a karon farko na ga za a yi sallah, ilimi shi ake fara duba. Sai an yi daidai wa daida ilimi, sannan ake zancen shekaru. Ai mun karanta labarin wannan Amru Ibnu Salima, wanda yana yaro bai huta shekara 7 ba. Garinsu yana kan hanya ta Madina. In mutane suka je gurin Annabi alaihi salatu wasalam suka dawo, sai ya tare su, sai ya ce a koya mai abin da aka koyo, sai a koya mishi. Wata rana mutanen garin suka yi tawaga, suka zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam a Madina, ya yi musu bayanan da ya musu, ya ce musu in kun dawo gida ku zaɓi liman, kuma a dubi wanda ya kowa karatu ya zama shi ne liman. Aka zo aka ce to duk wanda ya yi karatu ya haɗu. Aka haɗu, sai zama to Amr ibn Salima biya yi kowa karatu. Aka naɗa shi lima, har idi shi ke ba da sallah, har idi, kuma lokacin bai shekara 7 ba. An gane? Kenan mutane su daina tsananta ma kansu. Taban mazhabar Malikiya suke cewa mutum bai ba da sallah sai ya balaga, amma tun da hadisai sun tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan ba zancen wata magana ko. In dai yaron mumayyiz, me mumayyiz? Mumayyiz shine wanda ya san abin da yake. Amma irin wanda misali ya iya karatu amma ya kasa sai kun yi kabbara, in kun yi rukuyi sai yana leƙen ku kasa, kaga wannan bai sa abin da yake ba, ko wanda zai iya ruga ya ƙyale ku. A amma wanda mumayyiz, yaro za ka samu wani mai shekara 10, wani mai 12, wani mai 13, wani ma hafizin Qur'ani. To ballantana mutanen wani lokaci suna huce ma har mazhabar Malikiyar, suna tsallaka abin da ta ce. Yanzu in mutum ya kai shekara 15 ya balaga, sai a samu mai shekara 20 wanda ya harda Qur'ani, amma mutane su ce ba su son limancin shi. To kuma wannan idan aka samu shi kuma? An gane? Addini bai son son zuciya. Ka'idar da musulunci ya shinhiɗa a bita a huta. An gane? Ko kuma a ce misali gwamro bai limanci ko? Kaga wannan magana ita ma ba ingantacciya ba ce. Duk abin da ake rawaitowa na cewa mai mata sallar shi ta hi falala akan ta gwamro bai inganta ba. Akwai wani hadisin ƙarya da suke rawaitowa cewa wai sallar mai mata guda ɗaya sai gwamro ya yi so 1000 sannan ya cin mai. Kaga wannan ba haka ba ne, bai inganta ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa daga cikin malaman musulunci akwai manya-manyan malamai shahararru wanda har suka mutu ba su yi aure ba. A duniyar tafsiri babu irin Ibnu Jarir at-Tabari, har ya mutu bai aure ba, kuma har yau babu littafin tafsiri irin nashi. Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala har ya mutu shi ma bai taba aure ba. Hannadu ibn Sari, Abu Sari, shi ma har ya rasu bai taba aure. Akwai su da yawa. To duk sai a ce ba za su ba da sallah ba? Wannan su ne malaman malamai ma, su ne ma ke karantar da malaman. Idan ba su ba da sallah zai bayar? Yawwa. Amma in mutum an san shi da shan kwanoni, to wannan kuna da hujja. Ba wai gwamro ko mai mata kuka san bai zama kurum kar ku naɗa shi lima, saboda zai zubar ma addini da kima, ya zama fasiki kenan. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع. Na tuno da na zo nan tambaya ta farko da aka yi min kenan. Mun shiga nan da Abu Hamza, wannan ɗakin da ke nan, mun zauna ana yi, aka ce min to liman kana da mata? Ya ce akwai, insha Allah akwai ta. Ma'ana in babu ta akwai matsala kenan ko? قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال yake cewa Lamma qadima al-muhajirun al-awwalun al-usba. Al-usba ana karanta shi da fath al-ain da kuma da dhamm al-ain. Kada ya ce al-usba, kada ya ce al-asba. Lokacin da muhajirai na farko suka iso al-usba, ya ce mawdi'un bi Quba, wani wuri ne da yake Quba, sunan wuri ne. Da suka iso qabla maqdami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kamin Annabi alaihi salatu wassalam ya iso, tunda da aka yi hijirar sahabbai sun rige Annabi tahiyya alaihi salatu wassalam. To da suka zo Usba, a wani wuri ne wanda ke Quba, kamin Annabi ya iso alaihi salatu wassalam, kana ya ummuhum Salimun. Salim ne ya kasance yana ba su sallah, wanda shine maula Abi Hudhaifa, yantaccen bawa ne na Abu Hudhaifa. To shi yasa ya ce babu imamatil abdi wal maula. Yace wa kana aktharuhum qur'anan, shine wanda ya kowa yawan har da Qur'ani a lokacin da haka aka naɗa shi liman. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي المدني قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله، daga عبيد الله العمري، عن نافع، daga نافع. Wannan ba Ubaidullah dan Abdullahi bin Umar ba, a Ubaidullah mai riwaya daga Nafi' maula bin Umar shine Ubaidullah al-Umari. Amma shi Ubaidullah ibn Abdullah daga Abdullah bin Umar din kai tsaye yake riwaya. An Ibn Umar, daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa, wato yana mai ba da labari abin da ya faru. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو التياح عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: اسمعوا, ku saurari shugabanninku, wa ati'u, kuma ku yi musu biyayya cikin duk abin da ba sabon Allah ba ne. Wa in istu'mila habashiyun, ko da bawa ɗan ƙasar Ethiopia aka naɗa muku shugaba. Me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan babi? Saboda a da asali shugaba shi ke ba da sallah. To kaga ya naɗa al-abdul habashi, kaga zai limanci kenan, sai zaman to za a bi shi. Shi yasa ya ce wa in istu'mila abdun habashiyun, ko da bawa ɗan ƙasar Ethiopia aka naɗa muku shugabanci, ka anna ra'sahu zabiba, saboda wato ko da kanshi yana kama da inabi, wanda za ka kanshi ya cikuikuye, ya yi baƙi ƙirin, ya zama to kamar zabib. To ko da irin wannan ne, in ya zama shugaba gare ku, ku yi mai da'a, ku yi mai biyayya. Ko sai daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya wanda suke alfahari da ita, kin yi ma shugaba biyayya. Duk mutumin da kake gani na buga ƙirji cewa su ba su biyayya, to mutumin banza ne, dan jahiliya ne. Amma musulunci tarbiyyar da yawa musulmai, shugabanka kai mai biyayya. Sai in ya ce kai sabon Allah ne, ka ce a nan ba zan ma biyayya ba. Amma duk abin da ba sabon Allah ba, to wajibi ne kai mai shugabanka biyayya. Qala ta haddathana Muhammad ibn Bashar, ya ce Muhammad ibn Bashar wanda ake ma laƙabi da Bundar. Ya ga ce Bundar shine al-Hafiz, wanda yake mai yawan harda, ɗaya daga cikin malaman masu littafan nan guda shidda, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duka suna riwaya daga gare shi. Qala ta haddathana Yahya, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ba su labari. Qala ta haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari. Qala ta haddathani Abu Tayyah Yazid ibn Humayd ad-Dubai, Abu Tayyah ya ba su labari, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. To nasoshin da Bukhari ya kawo a nan, kaga ba a yi zancen waladul baghi ba. Amma Bukhari da ya kawo hujja da ya kawo ɗan da ba a yi ta hanyar aure ba, da mutumin ƙauye, da yaro ƙarami, sai ya ce dan Annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Shine hujjar kawai. To amma malamai da za ga lokaci a littafin fiqh suna kawowa su ce wanda ba a yi hawa ta hanyar aure baya limanci. Su ba wai suna kallon sallar ba ta inganta ba ne, a'a, suna ganin cewa zai iya saka mutane zunubi. Za ka samu waɗansu suna gulma, suna tsegume shi. To kaga in bai gaban su ba za a samu wannan ba. Sai su ce don toshe wannan ƙofar ɓannar, to shi kenan kada ya ba da sallah, wani ya bayar da sallah. Wanda wannan ijtihadi ne, amma asali in ya ba da sallah, sallar ta inganta. Kaga in aka zo lahira, ba ruwa Allah da kai ta halal aka same ka ko ta haram, in dan wuta kake ko dan wuta yake. Ba za a zo za a shiga aljanna ce ina mai uba shi kadai ka shiga aljanna, babu wannan lahira. An gane?
A duniya ne zaka ce kaza da kaza da kaza da sauransu, amma a lahira a gurin Allah aikinka ake kallo. La yanzuru Allahu ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah bai kallon jikinka, bai kallon zubin surarka. Abinda Allah yake kallo zuciya da aiki. Da haka masu wata mugunyar fatawa, musamman 'yan ɗariƙa masu cewa duk wanda aka haifa ta hanyar zina bai shiga aljanna, wallahi ƙarya kuke. Allah ce yayi wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Mutum komai ba za a saka ma da shi a lahira sai wanda ka aikata. Lokacin da aka yi zinar, shi yayi? Ba shi yayi ba, shi zaluntar shi ma aka yi. Allah taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukar zunubin wani. Amma babu ko shakku Allah ya haramta zina, bai halatta ga mutum ka aihu ta hanyar da ba da shari'a ba. Amma in aka samu wani ya saba ma Allah yayi, to shi wannan yaron ba ya da zunubi a gurin Allah. Ba ya da zunubi a gurin Allah. Ɗan ɗariƙa suka ce wanda aka haihuwa ta hanyar zina ba zai shiga aljanna ba sai in yayi ma shehunnai hidima guda biyu. Ma'ana yi ma Allah biyayya ba zai kai shi aljanna ba, amma in ya zama bawansu ya rinƙa musu hidima, to zai samu aljanna. Ko ya yi ma shehi ko kuma muridan shehi guda biyu ya same su ya musu hidima, sannan zai shiga aljanna. Kaga wannan bishirar da mutane ne, bishirar da mutane. Me kake tsammani wanda aka yi cikin irin wannan hanya ya ga ce mai duk abin da kai ba za ka shiga aljanna ba, me zai yanzu? Shi ma sai ya ta gwangwajewa mana, ya kashe na kashewa, ya saci na sacewa, ya yaudari na yaudara. Akwai wanda aka taɓa kamin matsalar shi a ma'aikatarsu, yana da irin wannan jarabawa. To sai ya zamanto wani ya ji labari, kawai sai an zo ma'aikata yana da wa'azin wani shedanin ɗan ɗariƙa, kawai in ya zo kawai sai ya danna kasa ɗin, sai ya kowa gehe. A ce wani zina la yadkhulul janna wa in amila ma amila wa fa'ala ma fa'ala, dan zina bai shiga ali, komai ya aikata. Sai ya zamanto da wa'azin yake mai habaici. In aka zo ya yi su karatu, ya aka zo ɗauko su ɗin nan za a yi sallah, shi ke ba su sallah, sai ya rinka bibiyar mutane yana gaya musu kar ku bi shi sallah, ai kaza ne, ai kaza ne. Sai da ya ga da ƙarshe mutane da jahilci duk sun watse mai, sun daina bin shi sallah. Daga ƙarshe bawa Allah nan sai da ya shiga kunci har ta kai inda ba ma'aikatan ma ya daina zuwa. To yanzu shi wanda ya yaɗa wannan, wani alkhairi ya samu? Dukkanmu akwai wanda ya zaɓi a aihe shi ta gidan da ya fito? Ganin kanka kawai kai, kowa da tashi kaddarar shi, bar shi da jarabawar da yake ciki ma, kar ka ƙara mai, kar ka ƙara mishi wata nauyi. Wallahu ta'ala almusta'an. Lokaci ya ƙure, za mu iya karanta hadisi guda insha Allah. Bab idza lam yutimma al-imam wa atamma man khalfahu. Babin da yake nuna cewa idan liman ya saka kasawa a cikin sallah, a cikin abubuwan da ba su lalata sallah, sai ya zamanto mamu da ke bayan shi ya cika, to wannan ba zai cutar da mamu ba. Kamar wani lokaci za ka iya samu wani limami yana da waɗansu 'yan kurakurai da yake wanda ba su taɓa ingancin sallar, to wannan ba zai sa a ce kai sallar ka ba ta inganta ba, ko ya yi wani kuskuren da kai bai shahe ka ba. Misali liman ya kuskure ya sallah da janaba, a bayan ida sallah ya tuno da ashe bai yi arwalla ba, ko yana da janaba, ko akwai najasa ga tuhon shi, kai ba ta shahe ka ba. A tunda kai kayi arwalla, baka da janaba, kayi sallah cikin tsarki, to wannan ba zai cutar da kai ba dan liman shi yana da su. قال حدثنا الفضل بن سهل قال حدثنا الحسن بن موسى الأشيب قال حدثنا عبد الرحمن ابن عبد الله بن دينار عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: يصلون لكم. Shugabanni za a wayi gari in sun muku limanci za su yi muku sallah. Fa in asabu, in sun samu daidai, falakum, to za ku samu lada. Wa in akhta'u, in ko suka yi kuskure, falakum, sallar ku ta tabbata, wa alaihim, zunubin yana kansu. Wannan Annabi alaihi salatu wasalam yayi ishara ne ga waɗansu shugabanni da za su zo da suke ba da sallah amma kuma suna jinkirta sallah. To kada wannan ya sa ka ce kai ka bi shi ne ba za ka bi shi sallah ba. A ka je kai sallah, a sallar ta inganta, za ka samu lada. In sun yi kuskure, sallar ka taka ta inganta, su kuma zunubin yana a kansu. An gane wannan? Ana magana kan in mutum bai yi abin da ke lalata sallar ɓoro-ɓoro ba. Kamar misali mutum ne bai iya Fatiha ba, to ba da irin wannan ake ba. An gane? Amma misali yana jinkiri a cikin sallah ko yana wasu kurakurai a cikin sallah wanda ba su bata sallah, to kai ma mu ba ta shafarka. قال حدثنا الفضل بن سهل, ya ce الفضل ابن سهل ya ba su labari al-Baghdadi. قال ya ce حدثنا الحسن بن موسى Al-Ashyab Al-Kufi قال حدثنا عبد الرحمن ابن عبد الله بن دينار المدني عن زيد بن أسلم، daga Zaid bin Aslam مولى عمر، عن عطاء بن يسار، daga عطاء بن يسار مولى ميمونة، عن أبي هريرة رضي الله عنه. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.